Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda kawu ne ya shiru na wani lokaci. Wannan ya tabbatar masa da Surayya ta rufe bakin iyayen nata ne, amma ya san me zai yi insha Allah. Haka kuwa ya zauna har ƙarfe 5 Ustaz Auwal ya zo shi da 'yan Hisba da motar shi. Shi kansa ya rasa kalar ƙaunar da yake yi wa Surayya, dan har yanzu bai yarda cewa ba aljanu ne suka shafe ta ba. Haka kuwa suna shiga cikin kasuwa ɓangaren karuwai tsakiyar filin gala, sai ga Surayya da wata arniyar riga tana tsaye kenan za ta fara rawa 'yan Hisba suka sa kai. Kafin ka ce komai kowa ya sa gudu, ita ma har ta kasa gudu taku biyu kawu ya kamo ta yana kifa mata mari. Har suka ƙaraso gida bai daina dukanta ba, malam fita ma yayi don tsoro Surayya yake ji. Duk irin duka da marin da kawu Ibrahim yake bai sa Surayya ta yi shiru ba, sai ma kallon Inna da ta yi ta ce, "Haba Inna, yayi ina tsakiyar filin gala zaki ce a ɗauko ni? Yanzu duk girgije wanda zan ya zama tarihi ya wuce ni? Kai gaskiya tsohuwa kina takura min, gwara ma ki mutu na huta da wannan saka idon. Mu ma muna cikin duniyar free sosai." Inna ta saka kuka ta ce, "Yanzu saboda Allah shaye-shaye kike yi Surayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na canza kaina, dole na hau network in zuƙa in yi irin yadda nake so. Ko zaki sha ne?" Kausar ce ta sa kuka tace, "Dan Allah yayi ki bari, ki daina dan Allah yayi, wallahi ba haka kike ba yayi, mai tsoron Allah, mai addini, mai son gaskiya, mai bin dokokin Allah." Kawu shi ma ya kasa ci gaba da dukanta, dan duk yadda yayi tunanin abin yafi ƙarfinsa, dan haka ya ce wa Inna su ta yi mata addu'a, shi ma da safe zai kawo mata rubutu. Haka kuwa aka yi. Malam cikin dare ya hau jibgar Surayya, babu yadda su Inna basu yi ba akan ya bari, amma ina, zuciya ta zasa, sai da yayi wanda ya so kafin ya ƙyale ta. Da safe kuwa babu wanda ta kula, sai da tayi wanda Kausar sai kawo karin da Kausar ta yi mata. Sannan ta fito ta samu kawu da mama da malam da Inna tace, "Dan Allah dan Annabi ku yafe min, bazan kuma ba. Tabbas na san yanzu, tabbas na san ruɗin zuciya ne, amma yanzu ban kumawa." Inna har da kuka akan cewan asiri aka yi wa ‘yarta, ta ja Surayya tana bata baki, haka suka haɗu aka yi mata faɗa. Sai da ta kintayi ƙarfe 4 daidai ta ce wa Bintu ta ƙaraso ta shirya. Haka ta ajiye musu takarda ta yi gaba. Kausar ita ce ta fara ganin takardar, ta fito da sauri ta kai wa malam tana kuka. Buɗewa yayi sannan ya fara karantawa. "Tabbas na san ku iyaye ne na gari, amma kuma ni ban kasance ɗiya ta gari ba. Ku yi haƙuri, na tafi tafiya ta har abada, zan je bariki, zan yi bariki, zan samu kuɗi. Idan na tara zan waiwayo gare ku, ɗiyarku na buƙatar addu'ar ku." Kuka malam da Inna da Kausar ma suka saka, sun kasa faɗin komai. Tun daga wannan rana ko labarin ta ba su ƙara ji ba. Tunda fa Ahmad ya fara turo kuɗi gaba ɗaya sai Umar ya daina gane kan mahaifiyarsa. Duk ta fara canzawa, tabbas ko naira ɗaya Umar ke da ita sai yayi musu hidima da ita. Yau ma haka ya siyo buhun shinkafa da mai, yana kawowa mama tace, "Yanzu Umar babu magi babu taliya sai shinkafa, ai kayi mana miss ko? Baka ga ɗan uwanka 100,200 yake turowa da shi ba? Ai kai ma kayi ƙoƙari gurin samun lada ko?" Gabansa ne ya faɗi gaba ɗaya, ji babu daɗi. Wannan kuɗin aikinsa ne na kusan sati 3 ya tara domin a siyi abinci, amma hakan bai yi wa mahaifiyarsu ba. Cikin sanyin hali irin nasa ya ce, "Ki yi haƙuri mama, insha Allah ina samun kuɗi zan siyo taliyar." "To ba laifi," shine lafazin mahaifiyar nasu, amma da sai ta yi masa addu'a. Kwanaki na tafiya haka satika suna komawa watanni, shekaru suna ja, yau kusan shekara 3 kenan da fara karatun Ahmad. Cikin taimakon Allah ya canza gaba ɗaya, yayi kyau, ga wata ƙasumba da ya tara, yayi fresh. Yau ma kamar kullum yana ta aikin project a cikin system ɗinsa, wayarsa ta soma ringing. Hakan ya sa saurin ɗagawa yana murmushi. Hands free ya saka, duk da su Ali da suke cikin falon ɗin hakan bai sa shi jin ɗar ba. Cikin fara'a da murya da murna ya ce, "Allah ya ja ran mamata, da fatan kina lafiya, kina sumul ke da Alhaji Baba. Ɗan albarka, muna nan ƙalau wallahi, ya karatun? Ana dai mai da hankali ko?" "Mama, karatu babu daɗi, ya zo ƙarshe insha Allah." "To ni dai na ma rasa bakin yi maka godiya Amadu. Ubangiji ya yi maka albarka, jiya ma ka turo kuɗi, Allah ya baka raba ka da sharrin duniya. Allah ya tsare min kai kai da ɗan uwanka." "Mama, in kina min godiya bana jin daɗi wallahi. Tsakani da Allah. Ki ta min addu'a kawai da ni da yayana." "Addu'a ai dole na yi maka Amadu, yanzu dai bari na barka, Allah ya taimake ka." "Amin," ya ce mata ya datse wayar.
Zuciyar Ali ne ke faman tafasa. A komai Ahmad ya fi su, tun daga kyan hali, ƙoƙari, gashin nan ma ɓangaren iyayensa. Dan shi Muktar baya ji, baya ma ji, baya ma ji ba, baya ma kiran babansa. Ko ya kira shi baya ɗagawa. Suri, what are you saying ne? Why can you stop this? 300,000 na baki yanzu amma you are saying sun yi kaɗan. Why, Suri? I really need you, please. Tsaki tayi tana gyara glass ɗin fuskarta tana tauna chewing gum. Tace, "Bado, I am not repeating myself again. In zaka bani 1 million, to that is okay. If not, I think I'm going." Zaro idanu yayi yana kallon ta. Shi bai taɓa tunanin yarinyar ta waye haka ba, shi yasa ma ya ce mata 300,000, amma ashe idonta a buɗe yake. Ƙoƙarin miƙewa tayi tana gyara wayar hannunta. Duk uban kuɗin da ka ci gurin gwamna shine zaka min rainin hankali? Lokaci ɗaya yayi dariya yana tuna aikin bokansa da ya sa akan in dai ya kawo pant ɗin mace tabbas zai samu kwangilan da yake nema. Suri, zama ba Suri, zan baki miliyan 2. Juyowa tayi with surprise tace, "Really?" Kashe mata ido yace, "Very sure, baby, come on." Juyowa tayi with surprise tace, "Really? Very sure, baby, come on. My Suri, change my mood, please." Kallonsa tayi daga sama har ƙasa, sai tayi fari da ido. You don't make the transfer and kana cewa in na ji, kana cewa in yi canjin mood ɗinka? Wayarsa ya lalubo daga kwancen da yake, sannan ya shiga cikin app na transfer. Cikin minti kaɗan da ba zai haura minti 2 ba ta ji alert ya shigo. Murmushi tayi sannan ta sa ihu tana faɗin, "My Bado, my Bado. Sai kayi gwamna da yardan Allah." Wangale baki yayi ya ce, "Allah ya yarda, Suri baby." Tana ƙoƙarin buɗe baki ta ƙara yin wata magana yayi maza gurin jan hannunta suka faɗa duniyar masha'arsu. Bayan wasu awanni tana kwance zuciyarta na cike da farin ciki, don wannan kuɗin ta yi da shi zata je ta ƙarasa ginin da take yi. Ƙafafuwanta ta sauko da su daga gadon tana mai bin jikinta da kallo. Ita kanta ta san masha Allah a gurin halitta, ga farar fata da har da ta har da na kanti da take ƙarawa, ga shegun magungunan matan da kullum take aikin siya. Kallon ɗakin tayi tas. Next target ɗinta babban mutum ne a cikin ƙasar tasu, sunansa Alhaji Ismail Bandir. Kowa ya san shi in dai dukiya ce, kuma ta san bata kai a yi mata hanya a gurinsa ba. Murmushi tayi ta ɗauki wayar Baɗɗo da ke kan gadon. Cikin hankali da nutsuwa ta shiga lalubo lambar Alhaji Bandir. Wata ajiyar zuciya ta saki a lokacin da ta ga lambar. Saurin haddacewa tayi sannan ta ajiye. Kayanta ta gani amma ta nemi pant ɗinta ta rasa. Hakan ya sa ta jin shock a jikinta. Ba dai da gaske ake yi akan abin da Baɗɗo yake yi ba, amma za ta yi maganin sa yanzun nan ma kuwa. Buɗe banɗakin yayi sannan ya fito fuskarsa ɗauke da murmushi. Kallonsa tayi tace, "My Baɗo, ashe kai ma kana ƙungiyar mu ne?" Lokaci ɗaya ya ji jikinsa yayi sanyi. Cikin kare kansa ya ce, "Wace ƙungiya kenan?" "Ba sai ka ji kowacce bace, amma ina buƙatar wandonka, dan nima da shi aka ce zan samu kuɗi. Kuma ka san menene? Duk sharaɗan mai wandon ka cika." Bata ce komai ba ta shige cikin banɗaki. Wani sabon gumi ne ya zubo masa. Buɗe cikin jakar kuɗinsa yayi, ya ɗauko pant ɗinta ya ajiye a kan gadon, ya cigaba da shiryawa. Suri na fitowa daga banɗaki tayi murmushi ganin ya ajiye mata. Cikin ranta tace, "Shegen ƙarya, ai da ka ɗauka da baka ƙara ba." Ko kula sa bata yi ba ta shirya ta ɗauki jakarta. Kallon sa tayi tace, "Love you, Baɗo." "Haba Suri, ya zaki tafi yanzu? Na zata za mu kwana." Murmushi tayi sannan ta ƙara gaba tana faɗin, "I am not the thief." Sannan ta fita. "I am not that cheap." Sannan ta fita. Motar ta ta shiga sannan ta ƙara gaba. Wayar ta ce ta fara ƙara. Dubawa tayi, ganin Bintu ne ta ɗauka. "Manyan mu, ya harka?" "Wallahi Suri baki da mutunci, wato yanzu ke harkar ta buɗe ba kya tunawa da uwar ɗakin ki ma. Nace ki taimaka ki haɗa ni da ko ƙaramin Alhaji ne, please." "Ke Bintu, ba kya gyara, ba kya gyara, kin zama sai ka ce wata ragajab ragajab. Hajiya ta, ki gyara skin, ki gyara gashi, ki zama ƴar gayu, sai a dama da ke, amma wallahi Alhaji zai so ki haka. Wani Alhaji ne zai so ki haka? Dan Allah to aro min 100,000 ce, ban da kuɗi dan Allah. Send account details, ina aiki yanzu, see you later." Kashe wayar tayi tana murmushi. Tafiya tayi ba.
Ba 'yar ƙarama ba kafin ta shigo ɗan ƙauyen nasu. Daidai wani shago ta tsaya. Malam ta gani gefen shagon. Gaba ɗaya tausayin iyayen nata sai ya dawo mata sabo. Har yanzu goron yake siyarwa. Sai da ta tsaya ta sha kuka tana faɗin, "Wannan ita ce ƙaddara ta da ko a mafarki ban taɓa tunanin za ta taso min ba. Inna ta, ku yafe min ke da malam." Kuka ya ƙara suɓuce mata. A hankali ta buɗe motar ta shigo ƙaramin shagon ƙauyen nasu. Dattijo ne ciki. Haka suka gaisa. Ta kalle shi tace, "Baba, dan Allah zan iya sanin mai saida goron nan?" "Ɗiyata, me zaki masa? Kin san fa muna ƙoƙarin muna lokacin 'yan garkuwa yanzu." "Ka kwantar da hankalinka baba, alkhairi na zo." Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "To madalla. To baba, ina son buhun shinkafa da taliya da mai da masara da wake, sannan ina son kayan shayi, komai a haɗa min bibbiyu, sannan ka yi min lissafi." Haka dattijon nan ya shiga haɗa mata, sannan ya ce 250,000 suka kama. Jakarta ta buɗe ta fito da kuɗin ta shiga lissafi kafin ta miƙa wa dattijon. Jiki na rawa ya ce, "Hajiya, a mota za a saka miki?" "Baba, ina so a ba wa wannan dattijon na waje kashi ɗaya, sannan ga 200,000 a ƙara masa a kai, sannan kaso ɗayan na ka raba wa mabuƙata." Tuni dattijon ya sa kuka yana mata godiya, ita kuma ta yi waje inda ya tafi gurin malam ya yana jansa yana masa bayani. Tana shiga mota ta ga malam yayi hanyar motar yana godiya. "Allah ya saka miki da alheri ɗiyan nan, ya miki albarka, nagode." Ya sa kuka sosai. Ita ma Surayyan ta shiga kuka, tana son iyayenta amma ƙaddarar ta babba ce. Cikin muryan kuka ta shiga faɗin, "Malam, ina son ku nima ku yi min addu'a." Sannan ta ja motar ta tayi wajen gari. Wani shagon kayan mata ta shiga ta siya manyan lace guda huɗu, sannan ta siya atamfa guda 10 material, takalmi da jaka. Haka ta siya wa Inna da Kausar. Sai da ta kashe musu kusan 250,000, sannan ta ce a bata ƙananan lace da atamfa guda 30, dan ta san matan layin su ba za su wuce haka ba. Duk da ta daɗe bata zo ba. Haka ta sa aka sassaƙa kowanne leda da atamfa kuma da lace su Inna kuma daban, na ledan su Inna kuma daban. Suna gama haɗa mata ta shiga mota ta koma cikin ƙauyen. Bakin layin bata tarar da kowa ba sai wasu matasa. Nan ta ba su kowanne 5K, sannan tace su raba wa matan unguwar. Sannan ta samu wani yaro, daman ta san almajirin malam ne, tace, "Wannan kai ka kai gidan su Kausar." Ta koma mota ta ja. Gaba ɗaya gurin kowa addu'a yake wa yarinyar ba tare da sun san Suru bace. Haka malam ya ɗauki goronsa ya nufi gida inda ya tarar da matarsa nan ma nan tana rabon atamfa. Sallaman da zai yi ga Inna ta fito da kaya. Kausar da ke kusa da ita tace, "Inna," Kausar da ke kusa da ita tace, "Inna, to ko kawun birni ne ya aiko miki da shi?" Malam ne ya washe baki ya ce, "Ai ba ku kaɗai ba ne, duk matar unguwar nan wata hajiya ce ta zo ta raba musu." Nan ya nuna musu kuɗinsa da kayan abinci. Ai Inna addu'a ta shiga zubawa hajiyan nan. Kausar kuwa ɗaki ta shiga ta rufe ta sa kuka, dan tabbas jikinta ya bata Surayya ce. Sosai ta ci kukanta. Ali da su Pretty tare da Muktar suke zaune. Muktar ne ya gyara zamansa ya ce, "Ali, lafiya? Ka tara mu kuma ka kasa magana? Wace shawara kuka yanke akan Ahmad?" Cewar Pretty. Muktar ne ya ce, "Mu kashe shi." Pretty ta ce, "Are you mad? I love him so much, don haka ba zan taɓa yarda hakan ta faru ba." Ali ne ya sa dariya ya ce, "Ina baƙin cikin da hassadar irin nutsuwar Ahmad tunda ya zo ƙasar nan, kullum fa kullum fa haka yake. Abin takaici, ku kalli yadda iyayensa suke masa addu'a. It hurt me, ban san ganin hakan. We have to do something." Muktar ne ya ce, "What are we going to do?" "Abu ɗaya ne kaɗai zan yi aiki a kansa. Jiya na yi tunani shine mu sa a yi masa asiri, kuma malamin ya ce min dole sai dai a yi masa wanda zai iya ci a nama, and kun san baya cin abu a hannunmu, shine matsalar." Muktar ne ya ce, "Shege, to asiri akan me za mu yi masa?" Da farko na san akan karatu, mu lalata rayuwarsa. Daga baya malam ya ce min bai yiwuwa hakan, sai na ce wa malam, to za a iya masa wanda zai tsani iyayensa ya dinga yi musu rashin biyayya? Malamin ya ce min sosai ma, amma maganan dole sai dai ya ci a nama. Pretty ce ta yi dariya ta ce, "That's my work, zan yi." Ali ne ya kalle ta ya ce, "How?" "Zan shiga jikinsa na ce na tuba, shi kuma a time ɗin zai ji tausayi na tunda ni mace ce. Sauran aikin ba sai na sanar muku ba." Ihu suka saka sai da ke Pretty.
Murmushi ta yi ta ce, "Don't know yadda nake son Ahmad, duk abin da zai kauda hankalinsa da nutsuwarsa, that's what I really need." Ali ne ya gyara zamansa ya ce, "And you got it. Yau maganin zai zo hannuna, zuwa gobe zan baki, but don't say anything, ka bar min aikina da kaina." Tunda Ahmad ya tashi a bacci bai koma ba yau, ji yake kamar ba shi ba. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.